Shugaban Hukumar Kiyaye Haɗura ta Ƙasa FRSC, Shehu Mohammed, ya karɓi baƙuncin Jakada Dr. Fatima Mohammed Goni, wacce ita ce ta kafa kuma shugabar ƙungiyar Grassroots Mobilizers for Better Nigeria Initiative, a babban ofishin hukumar da ke Abuja. Wannan ziyarar dai ta zo ne domin neman haɗin gwiwa da hukumar ta FRSC don ƙaddamar da wani babban kamfen na wayar da kan jama'a a faɗin ƙasar nan kan haɗarin tuƙi a ƙarƙashin shan ƙwayoyi da barasa ga direbobin motocin haya da na masu zaman kansu. Muhimman batutuwan da aka tattauna yayin ziyarar: Ɓangarorin biyu sun jaddada buƙatar ci gaba da wayar da kan jama'a, faɗakarwa a matakin karkara da kuma haɗin gwiwa domin magance matsalar shan miyagun ƙwayoyi ga direbobi. Shugaban hukumar ta FRSC ya yaba da wannan yunkuri tare da ba da tabbacin cewa hukumar a shirye take ta goyi bayan duk wani shiri da zai rage haɗura da kuma kare rayuka a kan titunan Najeriya.
To see how we can reduce it, plus or minus, but the average is about 6,000. I think it's huge for our country. So we need to collaborate, we need to partner with NGOs like you.
We have seen the meetings we've had with the police, with the NDLEA, with all agencies trying to bring them together. And road safety today is truly implying the road safety essence of its establishment since 1988.